Da wannan munasaba nake so in yi tsokaci akan abin da yanzu yake faruwa tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Wannan al'umma al'umma ce ɗaya, kamar yadda Allah ce wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ce al'umma ku ɗaya ce. An sani cewa waɗannan al-hududul geographiya, geographical boundaries ɗin da aka sa a ƙasashe, iyakar ƙasa kaza sai kuma wata ƙasa kaza, wannan duk baturen mulkin mallaka ne ya zo shi. Ai da ba shi. Ko da ana iya cewa mutumin gari kaza gari kaza, amma ba a wani magana cewa in zaka tsallaka nan sai wannan shi ba ƙasarsa ba ce, kai ƙasar ka ce, kai abin da sauransu. Kuma dai mu a gurin mu musulmi ba abin da ya ɗaure mu muka zama abu ɗaya sai musulunci. Sama yake da duk wata rabi'a, duk wani abin da zai haɗa ka da wani bayan musulunci yake. Musulmi a ko ina yake ɗan uwanka ne. Al-muslim akhul muslim. To bare wanda ake zaune a guri guda, al'ada ɗaya, ana magana da yare ɗaya, ana addini ɗaya, da auratayya da surkutaka da waye da waye, duk an cakuɗe an gauraye an zama abu ɗaya. A yanzu siyasa ta shigo, wannan siyasar ta sa a saki a sakarwa awam jahilai baki suna maganganu. Wannan zan yi ishara zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Babu shakka siyasa takan sha bamban daga gari zuwa gari. Wanda kuma a yanzu kamar yadda muka sani, ƙasashenmu duk ƙasashe ma na musulmi kusan siyasar da take gudanar da su ba wai zaɓinsu ba ita ce zaɓinsu ba, wani abu ne da aka ƙaƙaba musu. Siyasar nan tana iya zuwa da wani abin da ba haka suke so ba, amma abin ya fi ƙarfin su ba da suka iya. Wannan duk ƙasashen musulmi nake magana, ba wai ƙasar Najeriya kaɗai ba. Yanzu ba kwanan nan aka kori Bashir ba, shekara nawa yayi mutanensa suna ta kuka, yana ta azabtar da su, yana rami, yana binne su, har yanzu ba a gano wasu ba, har yanzu ba a kai iya a ceto wasu ba, suna cikin ƙarƙashin ƙasa. To shikenan abin da duk yake yi sai ya shafi sauran kuma mutane da suke ƙasar a ce su suka yi. To na ji daga cikin waɗanda suke maganganu, musamman ɓangaren mutanenmu na Nijar, suna hargitsa maganar siyasa da maganar zamantakewa. Mutanen Arewa kowa ya ga yadda hankali ya tashi lokacin da aka fara maganar cewa za a amfani da soja, ƙarfin soja, za a je a tadar da yaƙi tsakanin Najeriya ko ECOWAS da Nijar. Ba wanda bai sa baki ba a cikin rukunan mutanen Arewa. Sarakuna sun yi magana, malamai sun yi magana, attajirai sun yi magana, wasu ma daga cikin 'yan siyasa sun yi magana. Aka yi ta zuriya har aka ga cewa wannan ƙudurin bai ci nasara ba. Wannan wani abu ne da su mutanen Nijar sun san da haka. Amma a yanzu sai ka ga wani sakarai ya taso saboda siyasar Najeriya yanzu da tsakaninsu da gwamnatin Nijar, sai ya dinga zage 'yan Najeriya. Wani da jiya na ji wallahi kasa saurari ne. Abin takaicin wani malami ne akan kujera, shi da ya kamata ya yi magana da harshen ilimi, harshen addini. Amma wallahi abin da yake yi wani jahilin ba zai yi shi. Eh, sai yanzu aka san cewa da Najeriya da Nijar ɗaya suke. Eh, sai yanzu da aka ga cewa mun yi ƙarfi, to yanzu mun girma, mun yi kaza. Kai kuma irin wannan magana ta tashanci, kuma wai malami ne yana kan kujera. Wani irin magana ce wannan? Ya kamata in mutum mai hankali ne, duk wani rikita-rikita da ake yi na siyasa ya bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Yanzu ba haraji ake ta ɗauki ba daɗi a kanta ba? Ba al'ummar ƙasa ake so a ƙaƙaba ba ake ta ɗauki ba daɗi? To idan ya zanto a cikin abin da yake na ƙasar, gwamnati takan zo da wani abin da take buƙata sai ta ƙaƙaba shi ko ba a so, ina ga wata siyasa ta waje.
Ba yadda za a yi.
Amma saboda gwamnati tana da wani abu da take da shi, wanda gwamnatin nan Kai ma da kake nan ɗan kallo ne, ihunka duk banza. Muna da iya yadda za mu iya canza gwamnatin mu canza wani abin da muke ciki yanzu. Komai ya fi ƙarfin mutane. Saboda haka ya kamata malamai mu ɗan uwanmu na Nijar su fito su tsawatarwa da jahilansu da jahilan malamansu, a bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar Najeriya, musamman al'ummar Najeriya ta Arewa. Al'ummar Najeriya ta Arewa har yanzu suna da wannan zumunci, suna da wannan mutunci, suna kimanta zamantakewa mai kyau, saboda ba su san bambanci ba. To amma in aka bari waɗannan jahilan suke suna irin wannan, to nan ma muna da su. Kaga sai abu duk ya tashi ya rikice gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata ni kira na zuwa ga malamai su fito su ja kunnen al'umma, a daina cakuɗa lamarin siyasar gwamnati da kuma zamantakewar al'umma. A daina wannan. Wani abu ne da zai kawo ɓaraka, zai kawo tafarraƙa. Ya za a yi ka iya raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya? Duk yadda mutum ya so, ko su gwamnatocin ba za su iya ba. Ka ce nan duk sai ka kori ɗan Nijar daga Najeriya, sai ka koro ɗan Najeriya daga Nijar, ina abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani a haka ma shi zai kura kansa da kansa. Tunda aka bi salsala sai koma can, ko na can ya dana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana rarrabuwa. Lokaci yayi ne? Eh? Aha.
Saura minti 2.
Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Waɗanda suke rarrabuwa su sassaɓa bayan hujja ta zo musu bayyanannu, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. Don haka kar ku zamo kamar su, irin abin da ya same su na azabar Allah kuma sai ya same ku.